Kare da kake gani al'umma ce mai zaman kanta, kuma duk halittar da Allah ya yi ma duniya, to wannan halittar akwai fa'ida a tare da ita. Duk da cewar wata halittar za ta fi nisantar imani akan wata, tunda kare da mala'ika ba su haɗuwa. Sannan kuma kare najasa ne, yawunsa najasa ne, fitsarinsa najasa ne, ba hayansa najasa ne. To kaga kenan kusantar mumini yana iya zama illa ga imaninsa, saboda tana yiwuwa ka riƙa sallah da najasa ba kama sani ba. Ba yadda za a yi ka aje kare bai lashi tufafinka ba, yawunsa kuwa najasa ne. In ya lashi tufafinka, tufafin nan ba zai sallah ba, ba zai taɓa yin sallah ba. Kamar yadda in ya sa harshensa a kwano, ba za a yi amfani da wannan kwano ba sai an wanke shi sau bakwai, wanda duk hadisin manzon Allah ya tabbatar mana. Kaga yana da haɗari, shi yasa annabi ya ce a kashe su kawai, saboda ƙarshen ta za a wayi gari mutane kayi ta sallah babu sallah ba kama sani ba. Saboda annabi ya tsare imanin sahabbansa, ya nuna musu haɗarin kusantar kare. Mawuyacin gaske ne ka samu mutum yana da kare, karen nan baya lasan jikin shi, yana da wuyan gaske, wanda ma za ka ga wani har bakinsa ma yana iya lashewa. To amma malamai sun tabbatar bisa la'akari da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda kamar misali Imamul Haramai, shine Imamul Juwaini, Imamul Haramai, da Alqadi Hussein, malamai masana da daɗaɗɗu sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam al'amru bi qatl al-kalbi al-aswad wa ghairihi kulluhu mansukh. Duk wani kare kisansa haramun ne. Fala yahillu qatl shay'in, baya halatta a kashe wani kare sai dai wane? Illal kalbal aqur, sai dai mahaukacin kare, saboda shi mahaukacin kare yana iya barna ga mutane sosai. To don an kashe wannan ba laifi ba ne, amma banda mahaukacin kare, da bakin kare da farin kare duk ɗaya ne. Saboda akwai hadisin da manzon Allah ya ce karnukan ku ba su, amma duk inda kuka baki ku kashe, alaikum bil aswadil bahim, haka manzon Allah ya faɗa. To amma daga baya duka an goge, saboda haka kare ɗaya ne kaɗai aka halatta kisansa, wanda shine mahaukaci. To amma duk da haka bakin kare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu shaytan, bakin kare shaiɗan ne. To ko da dai an hana kisan karnukan gaba ɗaya, to ina hukuncin kuma riƙon bakin kare, tunda dai manzon Allah ya kira shi shaiɗan? To wannan yasa akwai mazhabobi da yawa waɗanda suke ganin gaba ɗaya kusantan bakin kare bai dace ba. Kamar in ka dubi Al-Mughni na Ibn Qudama, yana mujallar 9 shafin 298, la yu'kal ma sida bil kalbil aswad. Manzon Allah ya ce fa innahu shaytan, bakin kare shaiɗan ne. To tunda annabi ya ce bakin kare shaiɗan ne, li'annahu shaytanun albahim, to sai malamai suka ce ashe ba za a yi farauta da shi ba. Idan kana da bakin kare har kai farauta da shi, abin da bakin kare ya kamo ba za a ci ba. Saboda me? Saboda annabi ya ce li'annahu shaytan. Idan an ce albahim, wato zallan launin baki, ba shi da wani launi a jikinsa sai baki, baki kirin, alladhi la yukhalitu launahu launun siwahu. Idan kare ya zama baki kirin ne launinsa, babu wani launi, babu surki. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce alladhi laysa fihi bayadun, karen da ya zama babu launin fari a jikinsa, baki kirin ne. Haka nan malaman farko kamar Ibrahim al-Harbi. To shine sai Ibnu Qudama ya ce wa mimman kariha saidahu, daga cikin malaman farko waɗanda suka ce idan kai farauta da bakin kare ba za a ci naman ba, da farko akwai Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri babban malami. Sannan akwai al-Imamu Nakhai, akwai al-Imamu Qatada bin Di'ama, akwai Ishaq bin Rahawayh. Waɗannan manyan malamai ne a tarihin musulunci, Allah ya musu rahama. Waɗannan su ne tabi'ai, sannan akwai atba'u tabi'in a cikinsu. Ƙarshen ta ma al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ma a'rifu ahadan yurakhisu fihi.
Al-Imam Ahmad ya ce ni ban taɓa karanta bayanin malami da ya ce za a iya farauta da bakin kare ba, ban taɓa gani ba, in ji al-Imam Ahmad. Babu wani malami mina salaf wanda ya nuna akwai sassauci mutum yana iya farauta da bakin kare. Saboda haka mazhabar al-Imam Ahmad ita ce tabbata akan fahimtar waɗannan tabi'ai da kuma atba'u tabi'in. To amma in ka dawo gefen al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, suka ce in dai batun farauta ne babu wani bambanci tsakanin karnuka, li umumil ayati wal khabari wal qiyasi, domin ayar Alqur'ani ta halatta mana farauta da karnuka, hadisan manzon Allah ma sun halatta farauta da karnuka, kuma babu wani wuri inda annabi ya hana farauta din da bakin kare. Saboda haka mafi yawan malamai, malaman fiqihu, su suna ganin farauta da bakin kare ba laifi ba ne. Amma waɗancan malaman kenan tabi'ai, wanda shine al-Imam Ahmad da yake fahimtarsa ne, al-Imam Ahmad yake cewa shi a karatunsa ma bai taɓa karanta sassauci da aka samu daga wani tabi'i cewa mutum yana iya farauta da bakin kare ba. Saboda haka shi a ganinsa idan mutum ya farauta da bakin kare, karen ya kamo dabba, ba za a ci wannan naman ba, musamman saboda wancan hadisi muka karanta wanda manzon Allah yake cewa faqtulu kulla aswadin bahimin, wanda hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 1486. So kaga ta sashin riƙon karnuka ɗin, duk da cewar an halatta, kamar misali karen da zai tsare maka gona da kare da zai maka kiwon dabbobi, ko kuma karen da za ka yi farauta da shi, waɗannan karnuka shari'a ta halatta riƙonsu, shari'a ta halatta. Amma duk da haka fahimtar al'imamu Ahmad ba za ka yi amfani da baƙin kare ba, saboda manzon Allah ya ce baƙin kare shaidani ne. Kamar hadisin Abdullahi bin Mugaffal, amarana Rasulullahi bi qatlil kilabi. Abdullahi bin Mugaffal, Jabir bin Abdullah, Abdullahi bin Umar, duk sun tabbatar annabi ya yi umarni a kashe karnuka, amma daga baya fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce thumma naha an qatliha. Amma bayan annabi ya hana a kashe karnukan, sai ya ce alaikum bil aswad, amma duk inda kuka ga bakin kare wannan kan ku kashe. Kaga annabi ya sassauta, amma duk da haka game da bakin kare babu sassauci.